Bana ai dai insha Allah na san babu ni babu sayan itace. Saboda na san babu yadda za a yi a ce waɗanda ko giwa zan babbaka da su yayi iyaka nan. Insha Allah za su Kutan ne?
Yadda. Ni an na riko na. To sai ka kama riƙe ni.
To wallahi ni tsoro na ma ni jiya na ji mutum baya na yana gudane. Kutan ne lahiya na gani ka kashe gudu.
Kai yanzu duk abin da ake ciki kai baka da labari.
A wallahi ban da labari.
Ban gane baka da labari ba.
Kutan ne mika faruwa?
Ɗaurin auren ɗayan mai gida na akai Alhaji Nasiru Zagin Bafarawa, sarkin yaƙin Walin Sakkwato, shi aka ɗarma auren ɗaya ne can ni yalo.
Niki nan yirin gyaran itace kutan ne? Wallahi kutan ne ban da labari, wallahi ko kutan ne bai kamata ma a ce ka kai war haka baka isa wurin nan ba.
Allah can ni shi na ai.
Saboda irin gudunmuwar da bawan Allah ga ya basuwa ga rayuwarmu ga harkar siyasar jihar Sokoto.
Kai manjo.
Wallahi kutar ne Manjo bai kamata a ce ana ɗaurin aure ne ba mu al'umman matasan Sokoto a ce muna wurin wani aiki wanda ba wurin zuwa ɗaurin auren na gaban mu ba.
Eh. Ai kai nika faɗa ma, kai ni ho yanzu kai ka san ma abin da ake ciki yanzu haka ɗaurin auren ga da ka sani mai girma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal Matawallen Sokoto, Allah shi yadda da uban marayun jihar Sokoto Jarman Sokoto zai halarci ɗaurin auren nan.
A'a. Ƙwarai. Ƙwarai. Shugaban ƙasar gobe. Amin. Jalman Sokoto. Ƙwarai. A dole mutum.
Walin Sokoto Maniru Muhammadu Dan Iya shi ma zai zo.
Gwamnan gobe shi. Allahu akbar.
Kai shi a sauran da kaga ina yi gani.
To ina kutan ne? Da ban bar yaran Najeriya na ba, da tahowa nika in shige gaba mutum.
Eh to
Amma yanzu da na sallame su ina biyo sawunka, ina na aka ɗaura auren?
alhamdulillah nan Bello gidan marigayi Alhaji Bello Magaji, nan Bello bayan GT Bank, nan bayan GT Bank mai girma gwamna da mataimaki ne da garkuwan Sokoto da Jarman Sokoto kowa da ka sani sai ya zo
To, nan bayan GT Bank na gani. Ai, ka jirkita min lissahi, ka ce min da shugaban ƙasar gobe, da gwamnan gobe, da dattawanmu na arewa.
da shi da yadda Allah na ƙasa na ƙasa na ƙasa
Eh, to kwatar da su ya kamata ka lisa min da yanzu, ya yanzu.
ƙwarai da gaske. Eh magana ta ƙare.
Wallahi
Kai wanga za a ɗama ma'aure Sansiya, wallahi Sansiya ɗaya ce Sansiya ko da Sumayya lokaci yayi Allah ya kai mu.
ita za a ɗaura ma aure. A to wallahi kwatar ne magana ta ƙare.
Ai yanzu haka ma saurin da kaga ina yi son naka in ta in samu korai da maburka kai in kai mu Sumayya.
Awo, wallahi ya kamata, wallahi ya kamata ta kwatar ne.
Kwako ni ma in ba da ta gudunmuwa. To sauri na kai kai yi niyya ka zo kuma wallahi kai sabon ɗinki.
Na gode ƙwarai kwatar ne. A in Allah ya so a.
A maja abba kinget Maniru a maja in baka da sabon ɗinki ya ce baka shiga.
A ai ko shi yana ba ta da za a ɗinka. Na gode ƙwarai kwatar.
Na ce sai ka zo yawa yalo sai ka zo.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga ango nan da shi da amarya wannan duniya.
Jama'ar jihar Sokoto, ga goron gayyata na musamman. Mai girma tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Dr. Attahiru Alhaji Bafarawa, garkuwan daular Usmaniya, na gayyatar jama'a zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansa, wato Shamsiyya Alhaji Nasiru Manjo, zagin garkuwan Sokoto, da angonta Alhaji Abdullahi Dan Manya, sai Surayya Alhaji Nasiru Manjo, sarkin yaƙin Walin Sokoto, da angonta Husaini Kane Mai Zare, wanda za a yi kamar haka. Za a yi ɗaurin aure ne a gidan marigayi Alhaji Bello Magaji Ahmadu Bello bayan bankin GT da ke nan Sokoto ranar Asabar 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 11 na safe. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
Aure sai